Ya zanto Allah ake so ya yi albarka a cikin aure, to ashe kaga ya kamata tun farko a gina shi akan abin da zai yarda da Allah subhanahu wataala. Kada a gina aure akan abin da zai fusata Ubangiji. To za ka samu yanzu ana ta kuka da maganar mace-macen aure, da maganar fitintunu a gidan aure, da maganar rashin biyayyar mata ga mazajensu, da rashin kulawar mazaje ga matansu. Kusan kullum abin da ake ta magana a kansa, ake ta tattaunawa, me yake jawo haka, me yake jawo mace-macen aure. Daga an yi aure, lokaci ba zai shekara ba, 'yan watanni sai ka ji cewa auren ya mutu. Lokaci haihuwa ɗaya sai ka ji cewa an sake ta. Saboda kullum zawara ƙaruwa suke. Babu komai ya kawo wannan ba sai cire albarka da Allah ya yi daga cikin auratayya. Wannan shine a taƙaice abin da ya jawo abin da ake ciki, cire albarka. Ba kuma komai ya ja aka Allah ya cire albarkar ba, abin da muke yi na saɓan Allah tun kafin a yi aure, irin yadda saurayi da budurwa za su zanto sun ɗauki kansu, ba a yi auren ba amma sun fi masu ma'auratan zaƙewa. Wasu abubuwa da za su yi ko ma'aurata ba za su yi shi ba tun ba a yi aure ba, kuma a gaban iyaye, iyaye suna gani, manyan unguwa ana gani, malamai suna, kowa yana gani. Ce ai zamani ne, ai zamani ne. Ba ruwan zamani. نذم زماننا والعيب فينا ولو نطق الزمان لهجانا. Da zamani zai yi magana sai ya mana Allah ya isa. Abinda muke dangana masa mu muke yi, amma sai mu ce wai shi ne. To a zo kuma wajen aure, nan ma lokacin da ake tsakiyar ɗaurin auren da bayan an gama ɗaurin auren, bukukunan aure, ka ga abubuwan saɓon Allah iri-iri kullum ƙaruwa suke, kullum daɗuwa suke, da sunan wayewa, da sunan zamani, da sunan kaza, da sunan kaza. Kuma wai me waɗanda wanda za su yi waɗannan kuma su jira wai Allah ya yi albarka a cikin auren? Ta ina? Ta ina? Gaba ɗaya an gina asasinsa ba akan taqwa min Allah ba, ba akan tsoron Allah ba, ba akan taqwa ba. Sai ina za a saurari albarka? Kuma idan ana so a magance duk waɗannan matsalolin da ake kuka da su, shine sai an dawo an gyara waɗannan abubuwa, an gyara waɗannan abubuwa. In dai har ba za a gyara ba, to kuma ba za a daina ganin matsalolin ba. Wa in ta'udu na'ud. Duk sanda kuka yi, mu ma za mu yi muku. Wa in udtum udna. In kuka yi, shi ma Allah ya muku. In kuka daina, shikenan. والذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. Abin da ya wuce sai Allah ya gafarta musu. To shi yasa sai kaga kuma rashin albarkar bata taƙaita akan ma'auratan ba. Allah ya sa sun ɗau lokaci, sun yi tsawon, wato auren nasu ya yi tsawon rai da fitintinin da ke cikinsa, suna rigimar, Allah bai katsa auren ba. Ta zage shi, ya zage ta, ya ci mutuncin sai ci mutuncin ta, ana ta tafiya a haka, tana haƙuri, yana haƙuri, aka samu zurriya. Nan ma sai ka ga abin zurriya shi ma ya yi naso a cikinsu. Saboda haka yana da kyau wato iyaye su fahimci auren da zai yi albarka shine auren da aka assasa shi akan takawa, akan tsoron Allah, akan kiyaye dokokinsa. To wannan sai a yi musu kyakkyawan fata, a roƙa musu albarka. Amma duk waɗanda suka ce za su gina rayuwar auren 'ya'yansu akan saɓon Allah, to sani cewa su suka ebo ruwan zafin dafa kansu. Kuma kada su zargi kowa sai kansu. Wala talumanna illa nafsak, ka zargi kowa sai kanka. Allah ya mana gam da katar, wani zai kawo mana sauƙi. Wanda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.